Gobarar da ta tashi cikin talatainin daren ranar Laraba a layin da ake kira layin teloli a tsohuwar kasuwar Gombe. Wutar da ake zargin barayi da fasa shaguna tare da cinna wuta bayan sun saci kayayyakin ɗinki da kekunan ɗinki, da aƙalla kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 70, kamar yadda wasu daga cikin 'yan kasuwar suka shaida min.
Sunana Aminu, wani tela ne a tsohuwar kasuwa wanda aka fi sani da Kano. Ya dai ƙarfe 3 na dare aka kira ni cewa wuta ya kama layin gobara. To zuwan mu akwai shagunan da suka ƙone, sauran shagunan da ba su ƙone ba kuma ɓarayi sun fasa shi, sun kwakwashe kayayyakin ciki. Don wasu kayayyakin a can hanya ko bakin hanya aka samu. Don halin da ake ciki yanzu, ɗazu ma wasu a can wajen kwari, wajen gidan tsohon gwamnan Gombe Tolba aka same su a watse.
Sunana Abdulrahman, ina sayar da kayan ɗinki da kekuna. Sunana Abdulrahman, ina sayar da kayan ɗinki da kekuna a cikin tsohuwar kasuwa. Misalin ƙarfe 12:30 haka ina gida, sai aka kira ni, aka zo ana bubbuga ƙofa, aka ce mun wuta, wuta a tsohuwar kasuwa. Ibtila'i na wuta ya faru, ina zuwa, na zo na ga yadda abin ya faru. Mun buɗe shago ma already ruwan wutar ta riga ta kama cikin shago. Sauran shaguna, haka dai muka ta ƙoƙari dai zuwa ƙarfe 5 dai wutan ne muka ci nasara a kanta.
Sunana Sani. Wai kekuna kan ba za su iya lissafuwa ba. Yanzu ni kamar ni a shagona kaɗai akwai kekuna biyar. Dan kamar irin keken da nake aiki da ita, keken kawai ita kaɗai ta kai kimanin naira 100,000. Kuma akwai kekunan suna nan da yawa. A shagona akwai kamar guda huɗu irin waɗannan. Gaskiya an tafka asara da yawa. Dan kamar misali irin maƙocina, shi irin wannan keken ma yake sayarwa. Kuma su ma kekunan gaskiya sun ƙoƙƙone gabaki ɗaya.
To ko za ka kwatanta wa masu saurare kamar hasaran nawa aka yi a wannan kasuwa da wannan gobara ta afku a daren jiya?
Ikon Allah, gaskiya da yawa. Gaskiya zai kai kimanin miliyan 60 zuwa 70.
Abu Subwan Muhammad Tukur shine shugaban ƙungiyar teloli na tsohuwar kasuwar a jihar Gombe. Ya kirayi gwamnatin jihar Gombe da ta taimaka wa waɗanda ibtila'in ya shafa.
Ni mai magana sunana Honorable Abu Sufyan Muhammad, kuma ni ne ciyaman na teloli Gombe Local Government a matakin tsohuwar kasuwa. Da farko abin da zan fara cewa sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan muna kira da sauran ƙungiyoyi masu taimakawa irin su SEMA da dai sauransu da kuma gwamnatin jiha da ta shigo ta duba wannan lamari. Membobinmu a cikin tsohuwar kasuwa muna iya ƙoƙarinmu, amma wannan abun ya ci tura. Muna so gwamnati ta shiga ta taimaka musu, kama security da dai sauransu, da kuma kuɗin abin da za su dawo da shi, ganin cewa ƙasar ga yadda take ga kuma halin da ake ciki.
La'akari da cewa har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani tallafi da 'yan kasuwar suka samu daga wurin gwamnati ko masu hannu da shuni a jihar. Na tambayi Malam Muhammad Garba, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Gombe wato SEMA, kowane shiri gwamnatin jihar ke yi domin tallafawa 'yan kasuwar da suka yi hasarar.
Yawwa, so mun buƙaci su masu shagunan su rubuto report ɗinsu. Wani daga cikinsu ma har ya yi kira executive secretary mu ya gaya masa. Yawwa, so gobe muna tsammanin su kawo mana ɗan adadin irin asara na dukiya da suka yi.
A hukumance ku hukumar ku ba ta iya ziyartar inda aka yi gobara domin ta yi wato ta bi diddigi ko kuma ta ɗan ƙiyasta irin asarar da aka yi a wannan wuri, 'yan kasuwan ne za su rubuta asarar da suka samu?
Yawanci mukan bari a hannunsu saboda mu aikinmu mu duba mu ga misali shaguna nawa ne suka ƙone. To wannan shine Haji Hussaini.
Abin jira a gani dai shine irin tallafin gaggawa da gwamnatin jihar Gombe za ta yi wa 'yan kasuwar da gobarar ya shafa, musamman la'akari da irin hali na matsatsi da ake ciki a halin yanzu. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.